الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 14 ga watan Al-Muharram, hijira 1445 da 46, wadda ya daidai da ranar 20 ga watan 7 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka faro a cikin watan Ramadan, wanda kuma da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda mun tsaya a cikin suratul Qasas. Mun yi majalisi guda shida a cikinta a cikin Ramadan. Wannan shine zai zama majalisi na bakwai a cikin wannan sura. Mun tsaya ƙarshen aya ta 35, wanda yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi daga farkon aya ta 36. Kafin nan muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora a wannan karatu da za mu ci gaba, sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kasar mu muna addu'a Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da albarka a cikinta. Shugabanni da suke ta ƙoƙarin su ga sun ceto ta daga halin da take ciki, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya taimake su. Malamanmu da iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya da wanda suka gabace mu a wannan da'awa, muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda suke jagorancin wannan tafiya ta da'awa a yanzu, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya musu jagora, ya arzuta su da ikhlasi, ya musu muwafaqa. Mu kuma da muke tare da su muna taya su, Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya arzuta mu da ikhlasi. Yan uwa da suke da bukatu na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah subhanahu wataala ya yi mana baki ɗaya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر، قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار، إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان، فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى، لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أن أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار، ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة، ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Wannan ayoyin da malai ya karanta ci gaba ne na kissar Annabi Musa da ta zo a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas, wanda muka faro bayani tun daga farkon surar, tun daga haihuwar Annabi Musa har zuwa renansa a gidan Fir'auna, har zuwa lokacin da wani ibtila'i ya same shi, lokacin da ya daki wani ƙibti ba da niyyar kisa ba, kuma aka yi daidai da ƙarar kwana ya faɗi ya mutu. Wannan ya zamo dalilin da ya sa ya hijira, ya bar Misra ya koma Madiyana, ya zauna can tsawon shekaru 8 ko 10 yana kiwo a matsayin sadakin matar da zai aura. Bayan ya kammala wannan aikin, ya dawo tare da iyalinsa zai koma gida Misra. Suna kan hanya, hanya ta ɓace musu, kuma ga tsananin sanyi. Sai ya hango wuta daga nesa, sai ce wa iyalin nashi su zauna, zai je ya nemo musu labarin hanya kuma ya samu musu wani makamashi na wuta domin su ji ɗumi, maganin sanyi. Lokacin da ya zo gurin da ya hango wutar, wato wani rafi ne da yake gefen, wato gefen dama na dutsen Turu Sina, a wani guri wanda yake mai albarka, a gefen wata itaciya. Sai aka kiraye shi, sai ubangijin sai ya kiraye shi ya ce masa, ya kai Musa, ni ne Ubangijinka, ni ne ubangijin halittu baki ɗaya. To don a jarraba shi a kuma cire masa tsoro, sai Allah ya ce jefar da sandarsa. Da ya jefar da sandar, sai ga ta koma wani katon kumoci, kuma tana motsi da sauri. To shine da ya ga wannan sai ya tsorata, ɗabi'a ta ɗan adam, sai ya juya a guje. Sai Allah ta'ala ya ce masa, ka fuskanto, kada ka ji tsoro, domin kai kana daga cikin amintattu. Sannan aka sake nuna masa wata aya ta biyu cewa ya sa hannunsa a cikin wuyar rigarsa, hannun zai fito farasal ba tare da wani cuta ba. Sannan kuma ya tattara hannayensa haka, ya haɗa hannayensa domin ya zama maganin firgici da tsoro. Wa'annan hujjoji ne guda biyu, ayoyi ne guda biyu aka bashi, da wannan sandar da kuma hannu da yake haske, ya tahi da su zuwa ga Fir'auna da mutanensa, saboda su sun kasance mutane ne fasikai. To sai ya tuna abin da ya faru a baya, sai ce, ya Allah, ya Ubangiji na, ni na kashe musu wani rai, na kashe rai a cikinsu, ina jin tsoron in na koma cikinsu su kashe. Sannan akwai ɗan uwana Harun wanda ya fi ni fasahar zance, ka aike shi tare da ni domin ya karfafe ni, saboda in na yi bayani ya yi ƙarin bayani akan bayani na za su gaskata ni, don ina jin tsoron su karyata ni. To sai Allah ya ce za mu karfafi dantsanka da ɗan uwanka, mu sanya muku wani hujja mai ƙarfi wanda ba za su iya isowa zuwa gare ku ba, da ayoyinmu, ku ɗin guda biyu da duk wanda ya bi ku kuna daga cikin masu rinjaye. A nan muka tsaya a karatunmu. To shine sai Allah ya ci gaba da cewa falamma ja'a Musa bi ayatina, kuma a yayin da Annabi Musa ya zo da ayoyinmu, ay zahirati, lokacin da ya zo da ayoyinmu bayyanannu. Wannan ya nuna cewa duk abin da Allah ya umarci Annabi Musa ya yi to ya zartar da shi, abin da Allah ya aiko shi da shi to ya aiwatar, abin da Allah ya ce yayi yayi.
Shin Allah yake ba mu labari a yayin da ya zo musu da ayoyin mu bayyanannu. Ayoyin da Annabi Musa ya zo wa bani Isra'ila da su, ya zo wa Fir'auna da su, ayoyi ne bayyanannu, wanda aya ita ce alamar da take tabbatar da gaskiyar manzancin duk wani manzo ko annabi daga cikin annabawa. Ba wani manzo da Allah zai aiko zuwa ga wata al'umma face sai an bashi wata aya, wata mu'ujiza wadda za ta sa al'umma su gaskata shi. Domin idan ya zo ya ce musu ni annabi ne, manzo ne, Allah ne ya aiko ni, ba tare da wata mu'ujiza ba, to ba za su gaskata shi ba, za su iya karyata shi. Amma idan ya zo da wata aya mai ƙarfi wadda ba za su iya kwaikwayon shi ba, kuma sun san ba sihiri ba ne, wannan shi zai sa su gaskata shi. Shi yasa a hadisi manzon Allah ya ce ma min abin nan ma min al-anbiya'i min nabiyyin illa qad u'tiya min al-ayati ma misluhu amana alaihi al-bashar. Yace ba wani annabi daga cikin annabawa face sai an bashi wata aya daga cikin ayoyi, irin ayar da idan mutane sun gani za su gaskata shi, idan mutane sun ga irin wannan ayar za su gaskata shi. Daka aya ko in ce mu'ujiza ita ce babbar dalilin da yake tabbatar da gaskiyar manzancin manzanni. Duk wani manzo idan ya zo, to dole sai ya zo da wata ayar da za ta sa a gaskata shi. To shi yasa Annabi Musa ya zo musu da ayoyi, ba ma aya ɗaya ba, ba biyu ba, ayoyi wanda za su sa a gaskata shi, wanda a cikin suratu al-Isra Allah ya ce wal qad atayna Musa tis'a ayati bayyinat. Hakika mun bawa Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu. Imam at-Tabari a cikin tafsirin sa, Ibn Jarir at-Tabari, yake cewa ayoyin guda tara akwai sanda, akwai hannu wannan da muka ambata, akwai harshe, ma'ana addu'a da yayi wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, harshen sa akwai kulli, sai yayi addu'a, ya Allah ka warware kullin da yake harshe na domin su fahimci magana na, sai Allah ya warware masa wannan kullin. Kaga wannan ma aya ce. Sannan akwai kogi da ya buge shi da sanda ya tsage yayi hanyoyi guda 12, shine aya ta huɗu. Aya ta biyar a cikin akwai at-tufan, ruwan tufana da aka yi musu, wal jarada da kuma mai da kuma fara, wal qummala da kuma hankaya, wato wasu kwari da suke cinye alkama, ɗan ƙananan kwari wanda suke shiga cikin alkama su cinye ta ko shinkafa. Muna ce mashi hankaya a yaran mu nan lahajar mu, ban san nan me ake ce mishi ba. Wasu ɗan ƙananan kwari ne jajaye suke shiga cikin shinkafa, masu sai da shinkafa sun san su. Idan ta daɗe ba yi amfani da ita ba sai su cinye ta. Wasu malamai suka ce wannan shi ne abin nan a al'ummar maladin. Wasu suna fassara shi da kyaya irin wannan ko ƙeya ko kwarkwata, amma magana mafi ƙarfi shi ne wato ainihin wannan ƙwarin da kuma addafadi kwaɗi wa damu da jini, ko jini ya ta fita daga hancin mutum. Saɓani da wasu suke cewa jini ne ko ina ka duba ruwan gari ya zama jini, shi ma wannan isra'iliyat ne, ba wani abu da yake ƙarfafa wannan. To wannan su ne ayoyi guda tara waɗanda aka ba wa Annabi Musa da Allah yake ba mu labarin su a nan a dunkule, cewa falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinati, kuma a yayin da Annabi Musa ya je musu da ayoyin mu bayyanannu, malam mai tafsiri ya ce ai zahiratin, qalu sai suka ce ma hadha illa sihrun muftara, suka ce wannan bai zamo ba face sihiri ne da aka kirkire shi, ai makdubun mufta'alu, sihiri ne wanda yake wato na ƙarya wanda kirkiran shi aka yi. Wanda wannan ita ce al'adar makiya manzanni da mabiya manzanni. A duk lokacin da suka zo musu da abin da yake gaskiya, to sai su yi ƙoƙarin laƙabta musu wani laƙabin da zai sa a guje su, ko su ce maƙaryata ne, ko su ce musu mahaukata, ko su ce musu bokaye, ko wata kalma da za ta sa a guje su, ko a ce ba sa son iyayensu, ko a ce ba sa son manzon Allah, ko a ce ba sa son zikiri, ko a ce ba sa son la ilaha illallah, ko a ce in suna sallah har ba kafa suke, sai dai an faɗi wani abu wanda zai sa jahili in ya ji zai guje su. Wannan al'ada ce da ta samo asali tun daga annabawa. Da zaran annabi ya zo da hujja, ba su da dalilin da za su mayar da wannan hujja tashi, to sai a fare masa yarfe. To kaga sai suka ce abin da ya zo da shi sihiri ne kirkirarre. Suka ce kuma wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, kuma mu taba jin irin wannan da'awar ba A iyayenmu na farko da suka gabata, to mu taɓa jin wani ya zo ya ce shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi. Wanda kaga wannan ƙarya ne, wanda malai ya faɗa ne ya ce wa qad kadhabu fi dhalik, ki haƙiƙa sun yi ƙarya a cikin wannan magana ta su, cewa ba su taɓa jin Allah ya aiko wani a cikin iyayensu cewa ya zo ya ce shi manzo ne, Allah ne ya aiko shi. Suka ce a cikin iyayensu ba su taɓa jin wannan ba, alhali abin da suka faɗa ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya aiko musu Annabi Yusuf, su wa'annan mutanen Fir'auna da suke Misra. Allah ya aiko ya tashi Annabi Yusuf a cikin su. Malai ce fa inna Allah ta'ala arsala Yusuf qabla Musa alaihi assalam. Allah ta'ala ya aika Annabi Yusuf kafin Annabi Musa. Da cewa ba su taɓa jin irin wannan da'awar ba a cikin iyayensu da suka gabata, wannan ba gaskiya ba ne. Annabi Yusuf ya riga ya Annabi Musa. Da haka shi ƙaryatawa wani nau'i ne na mukabara. A zo maka da gaskiya ka ƙaryata wani nau'i ne na girman kai, nau'i ne na mukabara daga gare su, saboda ba su da hujjar da za su kare kansu ko za su mayar da wannan gaskiyar da ta zo. Amma duk da wannan abin da suka gaya wa Annabi Musa da yarfe da suka yi masa da kazafi da suka yi masa, bai sa ya ƙasa a gwiwa ba, bai daina yin da'awar da yake yi ba. Wannan kamar yana karantar da masu da'awa ne, idan ka zo kana da'awa to za ka fuskanci abubuwa da yawa na ƙage da yarfe da ƙazafi da wane ne iri-iri. Ƙazafi iri-iri za ka fuskance shi daga waɗanda ba sa son gaskiya. To idan mutum bai daure ba sai kaga ya daina, ko kaga gwiwarsa ta yi sanyi, ko kaga yana ja baya baya da da'awa, ko ma ya zo ya daina gaba ɗaya. To mai da'awa so ake yi koyi da halin annabawa, duk irin ƙazafin da zai fuskanta ko zagi ko cin fuska, to kada wannan ya sa shi ya kasa a gwiwa wajen ci gaba da da'awarsa. Domin da'awa wani abu ne da sai an yi haƙuri a kansa. To Allah yana ba mu labarin annabawa da irin haƙurin da suka yi, domin mu yi koyi da su mu zama masu haƙuri a wajen da'awa. Annabi Musa bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya ci gaba da kiransu. Wa qala, ya ce, Allah ya ce wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce musu rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi, ce Ubangiji na shine mafi sani game da wanda ya zo daga shari'a da wato daga shine mafi sani game da wanda ya zo da shari'a daga wajensa. Wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma Allah shine mafi sani game da wanda ƙarshen gida zai kasance nashi. Wane ne yake da ƙarshen gida? Wato gida na aljanna na wane ne? Allah ne mafi sani game da wannan. Allah ce wal ma'ana, ma'ana inna ma ji'tum bihi haqqun wa hudan wa laysa bisihr. Inna ma ji'tukum bihi haqqun wa hudan wa laysa bisihr. Dai Musa ya ce abin da na zo muku da shi na wa'annan ayoyin gaskiya ne kuma shiriya ne, ba sihiri ba ne kamar yadda kuka faɗa. Wa rabbi alimun bidhalik, sai dai Ubangiji na masani ne game da wannan. Ya'lamu anni muhiqqun wa antum mubtilun, Allah ya san ni gaskiya nake faɗa, ku ne kuke kan bata. Wa ya'lamu man takunu lahu al-aqibatu al-hamida fi dunya wal akhirah, kuma Allah ya san wanda aqiba wadda take a bar yabo a duniya, ƙarshen al'amarinsa zai zama abin yabo a duniya. Allah ya san wane ne wannan. Haka kuma a lahira wane ne ƙarshen al'amarinsa zai zama abin yabo, Allah ya san wannan. Wannan ƙarin bayanin mala ya ɗauko shi daga cikin tafsirin As-Sabuni, Safwatu Tafasir, juz'i na 2 shafi na 434. A ciki akwai abin da malamai suke cewa tanazzulun ma'al khasmi, ko ka ce muwafaqatul khasmi, wato saukowa ka tafi tare da abokin jayayya, amma ala wajhin la yakunu fihi tafwidun li da'wal mudda'i, amma ta fuskar da baka nuna fawwalawa ba game da da'awar mai da'awa, ka sauko ka tafi tare da shi ba tare da kuma ka nuna masa goyon baya akan abin da ya zo da shi na bata ba. Shi yasa ya ce musu, bai ce musu abin da na faɗa gaskiya ne, abin da kuka faɗa ƙarya ne. Sai ce to mu bar hukuncin zuwa ga Ubangijinmu, shi zai yi hukunci, domin shi ne mafi sani game da wanda ya kasance akan shari'a, shi ne mafi sani game da wanda ya zo daga shari'a daga wajensa, kuma wane ne ƙarshen al'amuransa zai zama abin yabo. To wannan yana nuna cewa shari'a daga wajen Allah take.
Isa ya ce rabbi alam biman ja'a bil huda min indi. Wannan ya nuna shari'a daga wajen Allah take zuwa. Duk shari'ar da bata zo daga wajen Allah ba, to ba sunanta shari'a ba. Duk wata shari'a da ta zo ba daga wajen Allah ba, wani ne ya kirkiri abu yake ganin sa shari'a ne, amma ba daga Allah ya zo ba, ba daga manzan Allah ya zo ba, ba daga manzannin Allah ya zo ba, to wannan abun ba shari'a ba. Shari'a tana zuwa ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Sannan aqiba a koyaushe ta mutanen da suke kan shari'a ce. Mutanen da suke kan shari'a, ko da a farkon lamari sun kasance su ne wato su ne waɗanda aka rinjaya a farkon lamari, ba su da ƙarfi, ana raunana su, amma dai ƙarshen al'amari zai zama su ne suke da jagoranci. Matuƙar sun ci gaba da tafiya akan abin da Allah ya ɗora su, ba su kauce ba, ba su saba ba, to nasara ta su ce. Wal aqibatu lit taqwa wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. To shi nan ya ce wa man takunu lahu aqibatu dar, da kuma wanda aqibar gida, ƙarshen gida na yabo zai kasance a gare shi. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, lalle shi yanda al'amarin yake, azzalimai ba sa cin nasara. Ai al-mushrikuna billahi ta'ala, waɗanda suke yin shirka da Allah ta'ala ba sa cin nasara. Wannan yana nuna cin nasara na masu adalci. Da Allah ya ce innahu la yuflihu adh-dhalimun, in an kore cin nasara daga barin azzalimai, wannan zai tabbatar da cin nasara gawa ga masu adalci. Shi duk wanda yake yin adalci cikin lamarinsa zai ci nasara, ko da ababin jagoranci ne, jagora ko da kafiri ne, in yana yi wa al'ummarsa adalci zaka ga mulkinsa ya dawwama. Amma jagora ko da musulmi ne, idan yana zalunci a cikin jagorancinsa, to sai kaga ƙarshen al'amari ya zama babu nasara, ƙarshen al'amarinsa ya zo da rashin nasara. Duk yadda yake ganin alamun nasara, duk yadda yake ganin alamun nasara, ƙarshen abin zai juye ya ga babu nasara a cikin al'amuransa. Sannan akwai tsoratarwa daga zalunci, domin zalunci ba a cin nasara a cikinsa. Ko da an ga alamun nasara, to wannan kaman kawalwalniya ce da za ka hango kamar ruwa daga nesa, sai ka je gurin ka ga ba ruwa ba ne. To haka alamun nasarar zalunci yake, wanda yake zalunci yana ganin alamun nasara, to ƙarshe sai ya je gurin da yake son ya je, sai ga babu nasara. Wannan shine al'amari. Sannan ana kwaɗaitarwa game da adalci. Mutum a duk inda yake, tsakaninka da iyalinka ne, a tsakaninka da abokanan zamanka ne, a tsakaninka da iyayenka ne, a tsakaninka da ɗalibanka ne, a tsakaninka da maƙotanka ne, zama akwai adalci cikin al'amuranka. To duk wanda yake yin adalci a cikin al'amuransa, to zai ga nasara ta ko'ina a cikin rayuwarsa. Allah ta'ala ya ce wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yace kuma sai fir'auna ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku taron majiya daɗi, yan fada, almala su ne majiya daɗi, makusanta. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san muku wani abun bauta ba wanda ba ni ba. Ai ana wahdi ilahukum wa ma'budu, ni kadai ɗin nan in ji shi, ni ne abun bautar ku, ni ne wato ni ne Allahn ku, ni ne abun bautar ku. Fir'auna yake gaya wa mutanen sa. Kaga fir'auna ashe bayan da'awar rububiyya sai da ya da'awar uluhiyya. A can ya ce wa ana rabbukumul a'la, kuma ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. In ma akwai wani Ubangiji to ƙasa da ni yake, ni ne mafi ɗaukaka. A nan kuma sai ya da'awar uluhiyya, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Wannan shi yake nuna ba a yi wani kafiri irin fir'auna. Ya yi da'awar uluhiyya, ya yi da'awar rububiyya. Ya ce fa'auqid li ya Hamanu ala tin, zaka ka kunna mun ya kai Hamanu akan tako. Wato akwai birgi da suke yi, dan suka yi birgi na laka sai a kunna masa wuta, sai ya zama wajen tubali. Mutanen Sudan suna yin wannan, ban taɓa gani a nan ana yin wannan, amma mutanen Sudan suna yin wannan. Laka gini a Sudan hawa uku ne. Akwai ginin laka irin wannan da muke yi, akwai ginin jan tubali, birgi ne za a yi na laka amma sai a gasa shi yadda kasa ana gasa tukunya. Ba nan kun ga ana mata suna tukunya ba, sai a gasa ta. Tukunya wannan da ake zuba wa ruwa. Bari ɗauko shi. Tukunya wannan da ake zuba wa ruwa ana kiran shi randa ko karihi ko tulu. In aka gasa shi ai kwari yake, har baka je yana wani ƙara.
Inda ba ka buga shi da ƙasa ba bai fashewa. To haka suke wa birgi, sai a gasa shi sai ya yi tauri, shi bai kai suminti kwari ba amma ya fi birgin laka kwari, to sai su gini da shi. To mutanen Misra suna yin wannan, mutanen Sudan kuma suna yin wannan shi nan daidai ban ga ana yin shi ba. To sai ya ce a yi masa burgi, sai a gasa shi da jan tubali, a gasa shi ya zamo jan tubali, shine fa auqid li ya Haman ala tin, a yi masa birgi na jan tubali. Fa ja'al li Sarhan, sai ka yi min wani dogon gida, ka yi min bene. Yani mala ya ce amara wazirahu Haman, ya umurci waziransa Haman an yuqida lahu ala tin, wato ya kunna masa wuta akan tabo, yani yattakhiza lahu tuban, yayi tubali, ma'ana yayi birgi bi bina'is sarh, wanda za a gina wannan benen da shi, wa huwa al-qasr, da wannan benen kuma wato wanda wan as-sarh din shine al-qasr, shine bene, ayi birgi a gasa shi da yayi kwari dan ginin yayi tsawo sosai. Umarni yayi ayi, ya umarci Haman yayi. Karkashin wannan malaman fiqhu suke cewa wanda ya umarci wani ya aikata wani aiki to zai zama kamar shi yayi. Idan wanda ya umarta ɗin nan yayi aikin mai hankali ne, mukallafi ne, mai hankali mukallafi, to idan aiki ne babban laifi ne, to za a kama su dukansu da laifi, da wanda ya umarnin da wanda aka umurta yayi. Idan kuma wanda aka yi umarni da yayi aikin ba mukallafi ba ne, kamar yaro ne ƙarami, misali kamar ka umarci yaro ƙarami sai ya kashe wani yaro ƙarami wanda bai balaga ba, to wanda ya yi umarnin shi zai biya diya. Gane wannan? Shi za a yi wa kisasi, in ma diya ce shi zai biya diya, wanda ya ba da umarnin ba yaron ba. Saboda idan ka yi umarni a yi abu to kamar kai kai. Shi yasa shugabanni idan suka sa aka yi aiki, idan sun zo lokacin campaign sai ka ji suna cewa mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Ba su suka yi aikin ba, sawa suka yi aka yi, amma sai su zo suna jingina aikin gare su suna cewa mu muka yi, kuma mun yadda su suka yi. Me yasa? Saboda su suka ba da umarni a yi. An gane wannan? To kaga da ya umurce shi ya ce ya masa wannan bena, me yasa yake son a yi masa wannan bena? Ya ce la'alli attali'u ila ilahi Musa, saboda ina son in hauhawa in tattaka zuwa Allahn Annabi Musa. Wannan akwai tahqiri, kamar yana ya nuna shi wato Allah na Annabi Musa ba komai ba ne, akwai wulakantarwa. La'alli attali'u ila ilahi, zuwa ga shi Allah Musa din, ai la'alli ara ilaha Musa, dai in tattaka domin in gano Allah Musa allazi za'ama annahu arsalahu, wanda yake riya cewa shi ya aiko shi. Wa inni la azunnuhu min al-kadhibin, kuma lalle ni ina zaton shi Annabi Musa yana daga cikin makaryata. Wa inni la azunnuhu min al-kadhibin ay fi qawli, ina zaton cewa yana daga cikin makaryata a cikin maganansa cewa Allah ne ya aiko shi. Wannan kai makura ne wajen tamwihi. Tamwihi shine batar da bakin zare, ka gaya wa mutane magana da zaka ruɗa tunaninsu su kasa gane ina gaskiya take. Sannan alamu suna nuna ya mamaye zukatan mabiyansa gaba ɗaya, ya mallake zukatan mabiyansa shi Fir'auna, tsoronsa suke ji, duk abin da ya faɗa yarda suke yi. In ba haka ba, irin wannan maganan da ya faɗa magana ce da duk mai hankali idan ya ji ya san cewa ba gaskiya ba ne, magana ce wadda ba a karɓanta daga mai ita. Amma da yake ya riga ya mamaye zukatansu, ya ƙwace hankalinsu, duk abin da ya faɗa yadda suke. Wannan shine tasirin mutumin da yake da mulki ko yake da kuɗi game da waɗanda suke tare da shi. Zaka ga wani lokacin ko ya faɗi ƙarya ba za su iya ƙaryatawa. Wani dattijo yake ba mu labari cewa wani ne yana zaune a fadarsa, mutum ne mai faɗa a ji kuma ga kuɗi. To akwai 'yan shan miya da suke zazzaune a gurin. To cikin fadawan da suke zaune a gurin sai wani yake cewa shi jiya ya ajiye kuɗi, amma da ya tashi sai ya ga kusu ɓera wannan ya sace kuɗin, ya tattauna shi, ya shiga da su cikin rami, ya sa su cikin raminsa, ya ciccira su. Sauran 'yan fada sai suka karyata shi, suka ce ƙarya kake, kusu yake ci, ina ɓera yake cin kuɗi, wa ya taɓa jin ɓera ya ci kuɗi, kuɗi wannan na takarda?
Wa ya taɓa jin ɓera ya ci kuɗi? Ƙarya kake, saboda talaka ne aka ƙaryata shi. To sai shi wannan mai kuɗin da yake zaune sai yake so ya gwada su. Jim kaɗan an yi kamar an manta, sai ce ni ko wata rana na ajiye kuɗi, jeton wannan kuɗi wannan na ƙarfe. Ya ce sai na ga kusu ya zo ya ɗauka yana ta ci, yana ta ci. Suka ce a mai gida kusu ai ba abin da bai iya ɓeran, ai baka salin ɓera ba. Ka rage abin yana ƙara da yawa, ka rage shi yana ƙara duk yana hana ɗaukan ta ɗauko, ka rage ƙara yana hana ɗaukan ta fita. Ya ce ɓera me bai iya ba, mana suka gaskata shi. Na farkon shi ba cewa ya takardu, aka ce ƙarya yake, ya za a yi ɓera ya ci takardu? Amma shi wannan ƙarfe ya ce yana ci, amma sai aka ce da gaske ne, aka gaskata shi. Saboda mai ya riga ya tafi da hankulansu, ya ɗauki ya zare hankulansu daga jikinsu. Shi ne abin da Fir'auna ya yi wa mutanensa, duk abin da ya faɗa yadda suke, duk abin da ya faɗa yadda suke. Amma irin wannan maganar idan aka faɗe ta, in kana tare da hankalinka za ka san cewa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Akwai irin wannan ayar a cikin Suratu Ghafir da Allah ya ce wa qala fir'aunu ya hamana ibni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Allah ta'ala ya ce wa qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce ya hamana, ai abin ya Hamanu, ya kai Hamanu, ibni li Sarhan, ki gina min wani bene, la'alli ablughu al-asbab, domin in tafi can cikin sararin samaniya, asbab samawati, sararin wato cikin sararin samaniya, fa attali'u ila ilahi Musa, domin in leƙo Allahn Annabi Musa, wa inni la'adhunnuhu kadhiba, saboda ni ina zaton shi makaryaci ne. Allah ya ce wa kadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi, kamar haka ne aka ƙawata wa fir'auna mummunan aikinsa, wa sudda anis sabili, kuma aka kange shi daga bin hanya madaidaiciya, wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, kuma kaidin fir'auna bai zama face a cikin tabewa. To ire-iren wannan ayoyin suna nan wanda Allah yake ba mu labarin annabi fir'auna ya ce a gina masa bene wai dan ya hau can cikin sararin samaniya domin ya gano Allah Musa ko su yo faɗa da Allah Annabi Musa. A nan malam mai tafsiri ya ce wa yurwa anna fir'auna sa'ida ala sarh, ana ruwaitowa cewa fir'auna ya hauhawa akan wannan benen da aka gina masa, ya nuna cewa an gina benen kuma sai ya hau benen ya tafi can sama, wa rama bi sahmin nahwa sama, sai ya ja kibiya sai ya harba ta sama, ya harba kibiya sama. Sun maƙala, sannan ya ce qad qataltu ilaha Musa, ya ce na kashe Allahn Annabi Musa. Wasu na cewa ma sai Allah ya dawo masa ita da jini a jikinta, sai ya zo yana nuna wa mutane, ko kuma jinin shi ya shafa shi jinin ƙarya, ya zo yana nuna wa mutanensa cewa to shi kenan yanzu magana ta ƙare, Allahn Annabi Musa ma na gama da shi. Suka ce fa ba'asa Allahu Jibril, sai Allah ya aika Jibril, fa daraba as-sarha bi janahihi fa dammarahu, sai ya daki wannan benan da fukafikinsa, wannan benan ya faɗi ya rushe ya darkake. Wannan maganganu ne da ake ruwaito su wanda babu isnadi a kansu, daga Isra'iliyat ake samu su, suna iya zama gaskiya, suna iya zama ba gaskiya ba. To a nan abin da za mu fahimta shine ɗaukakar Allah a sama, cewa Allah subhanahu wataala a sama yake, wanda Allah ya faɗa a Qur'ani, Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa, Allah akan al'arshi ya daidaita. A amintum man fis sama, shin kun amince wanda yake sama, an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Akwai dalilai a cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah masu tarin yawa da suke nuna ɗaukakar Allah a sama, wanda wannan dalili ne da yake nuna cewa ashe Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna Allah sa a ina yake, a sama yake. Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna Allah sa yana sama. In ba dan haka ba, me yasa zai ce a gina masa bene ya tafi sama? Inda Annabi Musa ya ce masa Allah sa yana ko ina, kaga ai ba zai ce a gina masa bene ya tafi sama ba, sai ya ta harbi ta ko ina, ko ba haka ba? Amma sai ya ce a gina masa bene ya tafi sama. Wannan ya nuna Annabi Musa ya gaya masa cewa Allah sa yana sama, Allah Annabi Musa yana sama. Wanda shi ke nuna aqidar annabawa gaba ɗaya, Allah yana sama.
Wanda shine kuma aqidar Ahlus sunna wal jamaa, sabanin asha'ira da za su ce Allah yana ko ina, kuma su cewa Allah baya ko ina, da sauran gurbatattun aqidu irin wannan. Allah ya ce wastakbara huwa wa junudu, kuma sai yayi girman kai shi Fir'auna, huwa shi din, wa junuduhu da rundunoninsa, anil imani bi Musa, ma'ana yayi girman kai game da imani da Annabi Musa, fil ardi aban kasa, bi ghairi al haqqi, ba bisa gaskiya ba, ay bil udwani wa zulm, yayi girman kai a ban kasa ta hanyar zalunci da ta'addanci. Wa zannu annahum ilana la yurja'un, kuma da shi da rundunan nashi suka yi zaton cewa su din zuwa gare mu ba za a dawo da su ba. Ai tawahhamu annahu la ba'tha wa la nushur, sai suka sa wa zuciyarsu wahamin cewa ba tashin kiyama, babu tashi daga cikin kabari. Wannan wato sun faɗi haka, jahilan cikinsu suna ganin haka, don haka aka gaya musu. Amma shi Fir'auna da masu ilimin da suke tare da shi sun san cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne. Girman kai ne kawai ya hana su bin wannan gaskiyar, kamar da muka karanta a sura da ta gabata, wa jahadu biha wa sayqanata anfusuhum zulman wa uluwa, suka yi jayayya da gaskiyar da Annabi Musa ya zo da ita, alhali zakatansu sun yi yaqini cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne. Amma me yasa suka kibi? Zulman, saboda zalunci, wa uluwa, da kuma neman ɗaukaka. Wannan shi ya hana su bi. Wannan shi ke nuna duk wanda ya girman kai, duk wanda ya kasance da girman kai, to yana da kamantacceniya da Fir'auna, domin girman kai ɗabi'a ce ta Fir'auna. Me girman kai? Shine batrul haqqi wa ghamtun nas, kin gaskiya da kuma rena mutane. Zamo kai baka son gaskiya, ga gaskiya amma baka so, baka son kuma a gaya maka gaskiya, sannan kuma ga rena mutane. Wannan shine girman kai. To duk mai wannan ɗabi'ar yana kamantacceniya da Fir'auna. Shi kuma mai girman kai ba ya da haƙƙi a cikin wannan girman kan nashi, to ba wani girman kai da ake yin sa bi haqq. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bi ghairi al haqqi. Ba wani girman kai da ake yin sa bi haqq. Duk wani girman kai to ana yin sa ne bi ghairi al haqq. Da haka mai girman kai yana yin aiki ne irin aikin wanda baya zaton alkiyama za ta tsaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa zannu annahum la yurja'un, sai suke tsammanin cewa su ba za a mayar da su zuwa ga Allah ba. Mutumin da yake girman kai, aikin da yake yi na girman kai aiki ne na irin wanda baya zaton zai koma zuwa ga Allah. Amma duk wanda yake da yaƙinin zai koma zuwa ga Allah, ba za ka same shi da girman kai ba, za ka same shi mutum ne mai tawali'u. Allah ya ce fa akhadnahu wa junudahu fa nabaznahum fil yam. To sai muka kama shi wa junudahu, da shi da rundunoninsa, fa nabaznahum ay tarahnahum, sai muka jefa su fil yammi, a cikin taiku, ay fil bahri. Wal ma'ana, ma'ana dai aghraqnahum, sai muka nitsar da su a cikin ruwa. Me yasa aka yi amfani da ruwa wajen hallaka Fir'auna? Malamai suka ce saboda da ruwan yake ta alfahari, da ruwan yake ta alfahari. Ina alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Shin ba ni nake da mulkin Misra ba, kuma wa'annan koramu ne ga sunan da suke ta gudana karkashina, ba kwa gani ne? Alfaharin da yake ta yi musu da ruwa, shi yasa aka hallaka shi da ruwa. Amma waɗancan irin su Adawa da Samudawa da suke alfahari da ƙarfi, sai aka yi amfani da ƙarfin iska da ƙarfin tsawa aka hallaka su. Shi kuma aka hallaka shi da ruwa. Allah ya ce fanzur, ka duba ka gani, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa kana aqibatu zalimi, ya ƙarshen azzalumai ya kasance, ai ma'alul mushriki, ya makomar mushrikai ta kasance. Wannan shi yake nuna mana ashe nazari zuwa ga aƙibar azzalumai abin dubawa ne domin ɗaukar wa'azi. Yana da kyau mutum ya riƙa bibiyar tarihin azzalumai, abubuwan da suka aikata na zalunci da irin yadda ƙarshen su ya kasance, irin sakamakon da Allah ya musu daga ƙarshe, dan ya ɗauki wa'azi ƙarƙashin wannan, domin kada ya yi irin aikin da suka yi. Idan ya yi irin aikin da suka yi, irin abin da ya same su shi zai same shi, domin sunnar Allah ɗaya ce wajen hallaka mutanen da suka saba masa. Sannan zalunci sababi ne na uquba. Me yasa aka yi musu uquba? Saboda sun yi zalunci.
Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Zalunci sababi ne na uquba, duk wanda yake aikata zalunci to zai haɗu da uqubar Ubangiji, Allah ya kare. To waje Allahum a'immatan, kuma muka sanya su, shi Fir'auna da mutanansa, suka zamo jagorori, aizu amma a fil kufr, muka sanya su suka zamo su ne jagorori a wajen kafirci. Duk wani da zai yi kafirci to zai biyo bayan su ne. Yad'una ila nari, suna kira zuwa ga wuta, suna kiran mutane zuwa wuta, ai ila amali ahli nar, suna kiran mutane zuwa ga aikin yan wuta. Ku to ku yi shirka, ku to ku bauta wa gumaka, ku to ku bauta wa Fir'auna da sauran abubuwa na aikin shiga wuta. Suke ta kiran mutane zuwa ga wannan. Kiran su da suke yi zuwa ga aikin da zai kai su wuta, to kamar suna kiran su ne suna cewa ku taho ku shiga wuta, ku taho ku shiga wuta. Shi yasa manzo Allah yake cewa misalin ni da ku kamar misalin mutum ne ya kunna wuta. Wani mutum ne ya zo a lokacin damana sai ya kunna wuta. Da ya kunna wuta to zaka ga fari da ƙwari, irin ƙwarin da ake ce musu faɗa wuta, sun taso suna ta ƙoƙarin faɗawa cikin wannan wutar. Yace to haka tsakanin ni da ku. Yace ni ina kama kunkuminku ina cewa kar ku shiga wuta, kar ku shiga wuta, ko kuma kuna ƙoƙarin ƙwacewa sai kun shiga, kuna ƙoƙarin ƙwacewa sai kun shiga. Kamar wanda ya kunna wuta, idan ƙwari suka zo za su shiga, zai ta ƙoƙarin kare su, amma ko ya kare waɗansu ba zai iya kare waɗansu ba. To wannan shine abin da manzon Allah yake yana jan hankali, ku daina kaza, ku daina kaza, kar ku shiga wuta, amma wasu kuma sai sun aikata. Ce musu da yake ku daina kaza, ku daina kaza, kamar yana koran su ne kar su shiga wuta. Amma shi Fir'auna da mutanensa sai suka zama akasin wannan, su kiran mutane suke zuwa wutan, ma'ana zuwa ga aikin da zai kai mutane wuta, zuwa ga aikin da zai kai mutane wuta. Yace waje Allahu a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsaru, kuma a ranar gobe kiyama ba za a taimake su ba, bal yudha'afu lahum al-azabu wa yukhzalu, za a lillinka musu azaba a ranar gobe kiyama kuma a kunyata su, a wulaƙanta su. Wannan shi yake nuna hadarin jagoranci a wajen aikin sharri. Karka yadda a matsayinka na wani saurayi ko majiyi ƙarfi ko mai faɗa aji ko mai kuɗi ka janyo wata ɓanna da za kai ne za ka ƙirƙire ta a garin da kake da zama ko a gurin da kake da zama. Wasu alfahari suke yi da wannan, duk garin nan ni na fara yin kaza, duk garin nan, sai ya faɗi wata ɓanna wanda shi ya ƙirƙire ta ko shi ya fara kawo ta a gari, daga nan kowa ya gani ya ci gaba da yi. To duk wanda ya aikata wannan ɓannar kana da kamusho na zunubi. Wannan ka'ida ce. Hadisin manzo Allah ya ce man da'a ila dalalati, duk wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi wizru, to zunubin wannan batan yana kansa, wa wizru man ittaba'ahu, da kuma zunubin duk wanda ya bi shi. Ba za a taune zunubin wancan ko guda ba, abin da duk ya samu shi za a rubuta maka. Ka kirkiro wata bid'a a gari, ko ka kirkiro wani saban Allah a gari, ko kai ka fara kawo shi kafin kai ba wanda ya taɓa yi, da kai sai aka gani sai aka ci gaba da yi. To duk zunubin da wanda suka yi suka samu, kai ma sai an rubuta maka kamshi. To haka a wajen aikin alkhairi, idan ka kirkiri wani aikin alkhairi, to duk wanda ya koyi da kai a wannan aikin alkhairin kana da kamushin lada. Shi yasa aka mayar da Fir'auna da mabiyansa suka zama su ne jagorori zuwa wuta. Wannan hadarin jagoranci zuwa ga aikin sako kenan, da kuma hadarin kiran mutane zuwa ga aikin sako, domin kana kiran su ne kana cewa su to su shiga wuta. Sannan a cikin ayar akwai tabbatar da tashin alkiyama, akwai tabbatar da zuwan alkiyama. Yace wa yawmal qiyamati la yunsaru, ya ce wa atba'nahum fid dunya fi hadhihi dunya la'ana, kuma sai muka bi su, muka bi bayan su a wannan duniyar da la'ana, shi Fir'auna da mutanansa, sai muka bi su da tsinuwa a wannan duniya. Ai amarna al-ibada bi la'anihim, sai muka umurci bayi su la'ance su. Duk wanda ya ambaci Fir'auna zai ce la'anatullahi alaihi. Faman zakarahum la'anahu, duk wanda ya ambace su, ya ambaci bannar su, to zai la'ance su. Wa yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin, kuma a ranar gobe kiyama su ɗin nan Fir'auna da mutanansa suna daga cikin waɗanda za a kore su daga rahama a jefa su cikin hallaka. Ay min al-matrudin al-muhlaki.
Suna daga cikin a ranar gobe kiyama suna daga cikin waɗanda za a kore su daga rahama, kuma suna daga cikin waɗanda za a hallaka su. Allah ya kare mu. Abubuwa guda uku Allah ya haɗa akan Fir'auna da mutanensa. Abu na farko, nitsar da su a cikin ruwa. Abu na biyu, bibiyar su da tsinuwa, duk wanda ya ambace su zai tsine musu. Abu na uku kuma koransu daga rahama da kuma jefa su cikin azaba. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba, walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula. Allah ya ce haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi, ya'ani at-taura. Littafin da aka bawa Annabi Musa shine littafin at-taura. Min ba'di ma ahlakna ay al-halak al-am, daga bayan mun hallaka. Mala ya ce ana nufin hallaka ta gaba ɗaya, al-halak al-am, a hallaka al'umma gaba ɗaya ƙwarin kwansu da kwarkwatansu. To bayan mun hallaka wato al-qurunul ula, wato karnoni na farko kafin saukar at-taura, duk al'ummar da ta saba wa annabin su hallaka su ake gaba ɗaya, a shafe su daga doron duniya, a kawo wasu sabon mutane. Haka ake duk wata al'umma da ta saba wa annabinta to hallaka su ake gaba ɗaya. Daga saukar at-taura zuwa yanzu ne aka daina yin wannan hallaka ta gaba ɗaya. Shine malam ya ce al-halak al-am al-qurun al-ula, wato mun hallaka karnoni na farko. Al-qurun jam'i ne na qarn, karni shine kaman shekara 100. Bidayatan bi qaumi Nuh, farawa da mutanen annabi Nuh, shine manzon farko da Allah ya fara aikowa. Mutanansa suka saba masa, Allah ya hallaka su kamar da muka gani a cikin suratu shu'ara. Aka fara da annabi Nuhu, shi aka fara hallakawa da mutanansa baki ɗaya. Wa nihayatan bi fir'auna wa junudi, aka kare irin wannan hallakar ta bai ɗaya daga kan fir'auna da mutanansa, domin an hallaka fir'auna da mutanansa kafin at-taura ta sauka. An hallaka fir'auna da mutanansa kafin saukar at-taura. Fir'auna su ne al'umma ta ƙarshe da aka hallaka su gaba ɗaya. Qala al-allama as-sa'di, allamatu as-sa'di yake cewa wa hadha dalilun ala annahu ba'da nuzul at-taura inqata al-halak al-am. Wannan dalili ne da yake nuna cewa bayan saukar at-taura to hallaka ta gaba ɗaya da Allah yake wa al'umma da suka kafirce wa annabinsu sai ya yanke, sai aka daina hallaka al'umma gaba ɗayansu, sai dai a hallaka wasu ɓangare, a hallaka wani ɓangare, amma ba a hallaka ta gaba ɗaya. Wa shuri'a jihadul kuffari bisayfi, daga lokacin ne aka shar'anta yaƙar kafirai da takobi. A can baya ba sa yaƙi da takobi, sai dai in sun kafirce annabin yayi wa'azi sun ƙi, sai a hallaka su, ba maganan yaƙi da takobi. Amma daga saukar at-taura, daga lokacin ne aka fara shar'anta jihadi da takobi, wanda har aka umarci Annabi Musa ya je ya yaƙi mutanen Ariha, har ya tafi tare da mutanensa, mutanensa suka ƙi tafiya bayan an ba su umarni, suka ce inna lan nadkhulaha ma damu fiha, ba za mu shiga garin ba matuƙar suna ciki, ba za mu shiga ba suka ce. Da ka fazhab anta wa rabbuka faqatila, je kada kai da Ubangijinka ku yaki, inna ha huna qa'iduna. Daga an shar'anta musu jihadi suka ƙi tafiya. Daga baya da aka tsorata su, suka tsorata suka tafi, kuma sai Allah ya musu hukuba ta batar musu da garin, kuma da suka dawo garin su kuma shi ma ya bace. Sai da suka yi shekara 40 suna ɗimuwa. A cikin wannan ɗimuwar Annabi Musa da Harun duka suka rasu. Sai daga baya, bayan Allah ya cire su daga wannan ɗimuwar, aka tashi wani annabi daga cikin su, wasu na cewa annabi Yusha ne, shi ne ya jagoranci jihadi, suka je suka yaƙi wannan mutanen, suka fitar da su daga cikin wannan garin. To kaga daga lokacin aka shar'anta jihadi da takobi. Ya faɗi wannan a cikin tafsirinsa shafi na 659. Allah ya ce basaira linnasi, a matsayin hujjoji ga mutane, ai atainahu alkitaba basaira ay diya'an li bani Isra'il. Mun bawa Annabi Musa littafin at-taura a matsayin basair ay diya'an, a matsayin haske li bani Isra'ila, ga su bani Isra'il, wa nuran li qulubihim, da kuma haske ga zakatan bani Isra'il. At-taura ya zama haske gare su, ya zama haske ga zakatansu, ya zama abin da za su bi su samu shari'a. Wa hudan, kuma ya zama shari'a shi littafin at-taura, min ad-dalali, shari'a min ad-dalalati, daga bata. Wa rahmatan, kuma at-taura ta zama rahama liman amana bihi, ga duk wanda ya imani da wannan littafi na at-taura.
Me yasa aka yi musu wannan? La'allahum yatadhakkaru, domin su yi tunani, domin su wa'astu, ay la'allan nasa yatadhakkaruna bihi wa yahtaduna bi sababihi, domin mutane su wa'astu da wannan littafi na at-taura, wa yatadhakkaruna, sannan kuma su wa'astu bi sababihi, ta sababin wannan littafi na at-taura. Wannan yana nuna mana cewa littattafai da Allah yake saukarwa daga sama haske ne ga mutane. Duk wani littafi da Allah ya saukar da shi daga sama, wannan littafin haske ne ga mutane wanda suke shiryuwa da shi idan sun bi littafin, sun bi koyarwar littafin. Kuma wannan yana nuna mana riƙo da shari'o'in Allah da yake aiko annabawa da su yana zama sababin samun rahamar al'umma. A duk lokacin da al'ummar, wato al'umma ko kuma bayan Allah suka yi riƙo da littattafai da Allah ya aiko annabawa da su, wanda ya saukar da su daga sama, za su samu shari'a a cikin dukkanin al'amuransu. Idan suka yi riƙo da shari'ar da take cikin littattafan, suka yi aiki da ita, za su samu rahama da jinƙai. Komai na rayuwa zai musu sauƙi, addinin zai zo musu a sauƙaƙe, rayuwar ma za ta zo musu a sauƙaƙe, al'amuran za su kasance komai a cikin sauƙi, kuma ka ga rahamar Allah tana ta sauka a kansu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Da a ce mutanen alƙariyu, mutanen garuruwa sun yi imani da abin da annabawa suka zo da shi, sun kiyaye dokokin da suka zo a cikin waɗannan littattafan, Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatu, dangin albarkatu daga sammai da ƙasai, minas sama'i daga sama, wal ardi da ƙasa. Wani ya nuna cewa riƙo da shari'ar annabawa dalili ne na samun rahama. Halin da muke ciki ana ta kuka, wannan ya ce laifin suwane ne, wannan ya ce laifin gwamnati ne, laifin talakawa ne, laifin kaza ne. Duk abin da za ka ɗora wa laifi za ka faɗa cikin kuskure, matuƙar baka sa kanka a ciki ba, matuƙar baka sa kanka a ciki. Domin Allah yana wa mutane uquba ne da laifinsu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane ni'imar da ya musu sai sun canza da kansu. Da za mu dawo kowa ya bi shari'a, ya bar son zuciya, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya daina aiki da son zuciyarsa. Komai zai yi yayi bincike, ya Allah ya ce ayi, ya manzon Allah ya ce ayi, kuma ya aikata hakan, kuma ya sa wanda suke ƙasa da shi yake da iko da su su aikata haka, to ba za a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, komai zai daidaita, rahama za ta sauka ta lulluɓe al'umma. Amma barin shari'a shi ya janyo halin da muke ciki. Allah subhanahu wataala ya kare. Sannan wani yana cewa littafin da aka saukar ko littattafan da aka saukar daga sama su ne littattafan da suke kai mutane zuwa ga shari'a, su cire su daga bata. Kuma hikimar da ta sa aka saukar da wa'annan littattafan shi ne dan a ɗauka a karanta a wa'astu da abin da yake cikinsu. Shi yasa ana Allah ya ce basaira lin-nasi la'allahum yatadhakkaru, la'allahum yatadhakkaru. Da a ɗauki littattafan a karanta a wa'astu da abin da ya zo a ciki, ba dan a karanta a rubuta a sha ba, ba dan a ɗauka a karanta a riƙa layu da su ba, ba da a ɗauke shi a riƙa kawai yin ado da shi ba. Kaga mutum ya ɗauka so wata ayatul kursi ya makala a nan, ya so wani yana ya mai da Qur'ani kayan ayi ado a ƙawata gida da shi, ayi wa gida kulliya da Qur'ani. Ba da wannan aka saukar da Alqur'ani ba. An saukar da Alqur'ani dan a karanta shi, ayi aiki da shi, a wa'aztu da abubuwan da ya zo a ciki na wa'azi. Duk wani abu da za a yi bayan wannan, duk wani abu da za a yi wanda ya halatta, to bayan wannan yake. Duk wani abu da za a yi wanda shari'a ta yadda, to yana ƙasa da wannan. Wannan shine muhimmi, a karanta Qur'anin, a san shi, a san ma'anoninsa, a san dokokin da suka zo a ciki, da abubuwa na wa'idi, alwa'd wal wa'id da ya zo a ciki, alƙawarin rahama da alƙawarin azaba. Mutane su bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce, su yi koyi da waɗanda suka aikata ayyukan alkhairi, Allah ya musu rahama, su guji waɗanda suka aikata ayyukan laifi, su guji koyi da waɗanda suka aikata ayyukan laifi, Allah ya musu azaba. Su wa'aztu da wannan. Dan haka aka saukar da alkur'ani. Daga ƙarshe da wannan muka zo ƙarshen kissar Annabi Musa. A cikin ayoyin da muka karanta daga farkon suran zuwa nan, mun fahimci abin da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Musa na kulawa.
Wato mun fahimci kulawar Ubangiji game da Annabi Musa, yanda Allah yake kulawa da bayansa. Mun fahimci yadda Allah yake kulawa da bayansa na gari tun daga lokacin ƙuruciyarsa. Annabi Musa Allah ya tattale shi, ya ba shi kulawa, cikin akwati aka jefa shi a cikin teku, kuma Allah ya tsare shi. Aka rene shi a gidan makiyinsa wanda yake neman shi ya yanka shi, kuma Allah ya tsare shi. Wannan kulawa ce ta Ubangiji. Haka a lokacin balagarsa Allah ya ba shi kulawa. Haka a lokacin hijira da yayi Allah ya ba shi kulawa. Haka a lokacin dawowarsa daga hijira Allah ya ba shi kulawa. Sannan Allah ya tsaya ya kintsa shi, ya shirya shi, ya tattale shi domin ɗaukar wani nauyi na risalarsa zuwa ga Fir'auna da mutanensa, da kuma irin gwagwarmayar da ya da Fir'auna, da kuma irin haƙurin da ya akan cutarwar da ya fuskanta wajen kiran mutane. Duk wannan tasliya ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lallashi ne ga zuciyar manzan Allah da kuma mu mabiyansa waɗanda muke ƙoƙarin isar da saƙo da manzan Allah ya zo da shi. To wannan tasliya ne, lallashi ne ga manzan Allah. Dama ana ba wa manzan Allah ne kissoshin annabawa saboda a tabbatar da zuciyarsa, ga wanda Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa zikra lil mu'minin. Allah ta'ala ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul, kowanne muna baka daga wato kissoshin annabawa, labaran manzanni da suka shuɗe a baya, irin gwagwarmayar da suka yi da irin wahalar da suka sha. Ma nusabbitu bihi fu'adak, da irin abin da za mu tabbatar da zuciyarka da shi, mu haƙurtar da zuciyarka da shi. Wa ja'aka fi hadhihi alhaq, kuma a cikin wannan sako da aka zo maka da shi gaskiya ya zo maka a cikin wannan, wa mau'izatun, da abun ɗaukar wa'azi, da wa'azi, wa zikira, da kuma tunatarwa lil mu'minina, ga masu imani. Da haka abin da duk ake ba mu na kissoshin annabawa a cikin Alkur'ani, to dan mu ɗauki darasi ne, ba ana baka kamar labarin kamar ba kamar tatsuniya ba ne da ake baka ta zo mu jita ko ta zo ta dawo. A'a, ana baka labari ne abin ɗaukan darasi a ciki ka ɗauka, ka yi koyi da halin mutanen kirki, sannan ka guji halin mutanen banza da ya zo a cikin kissar, domin kar irin abin da ya same su ya same ka. Ka yi koyi da halin mutanen kirki domin irin abin da suka samu na rahama kai ma ya same ka. Ina jin a nan za mu tsaya ko? Anan za mu tsaya, in muka zo insha Allah za mu tashi gaba ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة